To Allah yana so ya gaya muku cewa wa anna sa'ata, lallai tashin alkiyama in ta zo, Ubangiji ya yi tashin kiyama ba don komai ba. Mun yi tashin kiyama, Allah ya ce litujza kulla nafsin.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Akwai abin da za a yi miki a gidan duniya, ko akwai abin da za a yi maka a gidan duniya, ba mai sakanta maka ko ka kai kotu, wato bukatanka ba zai biya ba. Kuma akwai abin da za a yi maka ba za ka iya kaiwa ma kotun ba, sai dai ka bari wato a cikin zuciyarka. Yanzu tsakanin matarka za ka kai ta kotu? Ai ba za ka kai ta kotu ba. Akwai abubuwa da za ta yi maka ƙananan laifuffuka, wani abu ta dinga cusa maka baƙin ciki wanda ba za ka ji daɗi ba, kaga ai ba za ka kai ta kotu ba, ba za ka ɗauki sirrinka ka kai ba. Akwai abun da 'ya'yanka za su yi maka, kaga ai ba za ka ɗauki 'ya'yanka ka ce ka kai su kotu ba. Ana iya samu haka a duniya, ko mata ta kai miji kotu, ko namiji ya kai mata kotu. Amma wannan in an yi haka akwai baran-baran, kuma 'yan uwanta ba za su ganka da daraja ba. Haka ke ma 'yan uwan mijin da kika kai shi kotu, wato ba za su ganki da daraja ba da kima ba. Sannan makwabta na kusa masu mutunci, wato ba za su ganki da daraja ba. Kai miji kotu yana tabbata ga waɗansu dalilai. Malamai suka ce dalilan da zai sa miji a kai shi kotu, kotun ba da niyan cin mutunci ba. Dalilin farko, shi mijin ɗin sai ya zama innin. Innin su ne mazaje wanda suke da wato mazakuta, wato yana bato ma bayi da ma mazakutan yana can a jikinsa a manne. To waɗannan su ne ake kaiwa gaban magabata, sai a zauna a tattauna a yi magana. Wato kotun abinda ake nufi gaban magabata shine kamar ka kai mutum ƙara. Ba kotu a ce ko a kai shi high court, ko ki kai mijinki a sharia court, ko ki kai shi court 2 ko court 3 ko court 4 ki kai shi. Ina fata an gane. Ko kuma ana musu ne, abinda dalilan da yake kaiwa a je gaban magabata, sai ana kaman wato korewa, ya ce ya rantse da Allah wannan ɗan ba nashi ba ne. Kika ce ke kuma kin rantse da Allah ɗan nan nashi ne. Kun gane? To in rikici ya ɓarke, to dole ne za a kai gaban hakamai ne wanda za su yi hukunci da wannan. Wannan dalilan kenan, ina fata an gane. Sai dalili na uku, idan mata da miji ba a yadda ta kai shi wato gaban alkali ba sai ya taka waɗansu dokoki kamar guda biyar. Dokan farko, baya ciyar da ita da abinci, kuma aka gaya mishi ya ce to ki fita ki je ki yi iskanci ki nemo. Ke shi mijinki ne, ya ce shi ba zai ciyar da ke ba. Sharaɗin aure doka ne, dole ya ciyar da matarsa. Kun gane? Dole ya kula da lafiyanta.